Gida kana fitowa da shi daga bakin ka.
Eh, makabarta zan wallahi.
Ban fahimci fa abin da kake nufi ba.
Makabarta zan je kawai sai rami su binne.
Makabarta?
Yi a to, abin da ya rage mana a Kano kasuwanci. Mu daman mutanen Kano mu je masallacin Juma'a mu sallah, mu je mu zikiri. To ba sallah, ba zuwa masallaci. Annoba ta hana zuwa masallaci. Ga bala'i ya mana kaka gida. Gashi muna ji muna gani sai mun fita mun yi kasuwanci za mu ci da iyalanmu. Da abubuwa sun gagara. Wallahi makabarta za ni su binne ni kawai.
Haba mai gida.
Wallahi ba zuwa zan yi kawai su A to Ai gwanda in kai, gwanda in je in kai kai na su.
Haba mai gida. Haba mai gida. Yanzu mai gida, a matsayinka na jajirtacce wanda na san kana da dauriya da jajircewa a rayuwa, yanzu wannan jarabawar da Ubangiji ya saukan mana da aya, yanzu ba za ka iya juriya a kanta ba?
To ai biki gane ba, imani da kaddara ne yasa zan je zan kuma ga mutu ga mahalicci na. Ai ki ji mutum ma ya ce wai a je a binne shi. Ai kusanci ne. Ai kusanci ne ma ga Ubangiji.
Amma yanzu a rayuwa mai gida, ka taɓa jin mutum da rayuwarsa da ransa yana numfashi ya je ya ce wai abin ne shi a cikin makabarta?
Eh, kawai wallahi zuwa zan yi su binne ni kawai.
Dan Allah dan Annabi ka yi haƙuri, wannan magana ka janye ta.
To za ki ci gaba da ci da gidan?
Ka janye ta mai gida, ni dai zan yi haƙuri da juriya har lokacin da Allah ya lamunce mana aka samu aka bar mu muke fita.
Ba za ki sake tambaya ta kuɗin cefane ba, ko in fita in kawo abinci, ba za ki sake min wannan tambayar ba.
To mai gida, in ban tambaye ka ba wa zan tambaya?
A to in dai ko za ki tambaye ni in baki kuɗin abinci, to kawai zan tafi makabartar na su binne.
Dan Allah dan Annabi ka yi haƙuri.
To ki janye magana kuɗin cefane da wannan magana hidima. Nan fa a lokacin ma'aiki wata mata ta hana mage ta fita ta nemi abinci, magen ta mutu, ƙarshe matar wutar jahannama ta
Gaskiya ne.
Ni makabarta.
Dan Allah dan Annabi mai gida ka yi haƙuri, ka yi haƙuri dan Allah. In ba so kake ka sani a cikin wani hali ba, ka yi haƙuri dan Allah. Ya zan yi da yaran nan? Ka tafi makabarta ka ce za ka binne kanka.
A cikin kuɗin nan ɗan ɗauko min wani abu a cikin kuɗin dashin nan.
Mai gida, idan mutanen nan suka zo suka tubure mun kuma in yi yaya da su?
Wallahi in baki bani wani abu makabarta zan je kawai su binne, dan haɗa min wani abu.
To amma idan na baka cefa ne zaka je ka yo mana?
Ni dai ba ni wani abu dai kawai dan saka a juna dan ji daɗi. Ka baki ɗaya raina ɓaci yake in na tuna ina zuwa kasuwa na samu 2,000, 1,000, 1,500, yanzu ba inda nake zuwa sai zaman gida, dan ba ni wani abu.
La haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim.
A ina ganin
Wannan musabbabin da ya zo wannan gari.
Makabartar
Dan Allah ka dawo, ka dawo dan Allah, ka yi haƙuri.
Dan ɗauko min wani abu, je ki ɗauko min wani abu.
Hai mai gida. Wai mutanen nan suka zo in yaya da su?
Ɗauko min wani Ba ni wani abu dai. Ba ni wani abu.
To zo mu je.
Ha, ɗauko ki bani.
Ka tsaya, zo mu tafi, zan baka.
Wallahi sai kin ɗauko kin bani a idan duniya. Ya za ki raina mu hankali? Ɗauko ki bani a idan duniya. Je ki ɗauko mana. Ɗauko da Allah ki bani. Wallahi sai kin bani a idan duniya za ki bani. In ba haka ba in je billahi lazi tsakiyar makabarta su je su binne ni.
Mai gida, kuɗin fa gaba ɗaya 1,500 ne.
Ai tun da kin haɗa min 1.5
Ka ga tsaya, 1,500 ne dama da Atika ne da Zulai da Hajiya Hauwa su suka kawo kuɗin zubin su. To yanzu idan na baka kuma in yi yaya, ya zan yi yanzu dan A'a, to ga 500.
Wallahi in baki bani 1.5 ɗin nan ba zuwa zan yi su binne ni. A wallahi 1.5 za ki bani. Ki bani 1.5 sai in fasa zuwa a binne ni, amma wallahi in baki bani 1.5 ba zuwa zan yi su binne ni wallahi.
To ya zan yi? Ni dai gaskiya ina son ka mai gida, ba zan yadda ka je ka kai kanka da kanka da ranka a
In kina so na ki fanshe ni.